Turƙashi, Ibrahim Sinana ya yi zazzafan martani wa shugabannin Najeriya. Rashida Mai Sa'a ta yi magana kan Sultan JJN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi zazzafan martani wa shugabannin Najeriya. Inda da fari dai kowa dai ya sani dai akwai abubuwan da suke faruwa, musamman ma na rainin wayo wanda shugabannin Najeriya suke yi. Inda kowa da ya sani kowane shugaba lokacin da yana son fa ya hau mulki zai fito ya yi wa mutane ƙarairaki, sannan kuma dai ya gaya musu wasu abubuwan wanda za su sa a zaɓe su. To daga baya kuma bayan sun hau mulki sai komai canza. To akan hakan ne dai, ko kuma dai akan wannan topic ne fa Ibrahim Sinana ya fito ya yi magana, inda ya koka ga abubuwan da suke yi, inda ya ce gaskiya fa wannan abu da suke yi ba ya fara wuce ƙa'ida. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Ibrahim Sinana ku ga da idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hai. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wai Najeriya, tambaya, wai Najeriya gaba take yi ko baya ko da gefe take tafiya? Inna lillahi. Wannan musifa kai, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wannan shugabanni namu, wa'annan shugabanni namu. Allah ka shirya mana su. Babu abin da za mu ce. Mun daina tsine muku domin taɓarɓare daɗa ƙaruwa take yi. Allah ka sa su gane. Mun daina tsine muku wallahi. Hakkin da kuka iba ba kwa je can ku da Allah. Wallahi, wallahi. Fir'auna da ba dan ya ce shi Allah ne ba. Ɓangaren kafirci dai a je shi a gefe, amma ɓangaren tausayi da imani da tausasawa na ƙasa, wallahi tallahi ya fi shugabannin Najeriya. Ko ka fara ba zan ba. Yanzu da Fir'auna zai dawo duniya ya ga yanda wa'annan suke mulki, wallahi sai ya koyi wani kafircin ma da mugunta a wajensu, bai taɓa ganin irinsa ba. Yanzu ku duba, mu kuma matsalan mu 'yan arewa, jifa in ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Yanzu ka duba Zamfara, Katsina, Sokoto, gefe-gefen na irin su Niger, irin su Kebbi State ɗin nan, ka duba irin Benue, irin yanda ake yanka ɗan adam kamar ana yanka kaji. Bandit sun hana wajen sakat. Abu an fi shekara 20 ana abu ɗaya. Kai ka san da walakin goro a miya. Kashewa kawai ake. Tun muna jin biyu uku, yanzu mun fara jin 30, 100. Ana yanka 'yan adam. Aje musulmi ne wannan, aje kiristan ne wannan. 'Yan adam ne ake yankawa ba tausayi malam. Kuma za ka ga wai wa'anda muka zaɓa shugabannin nasu da su za a fito a yi sallar juma'a. Kaga gwamna ya fito ana kwamboy ya tafi masallacin juma'a. Wallahi in ni gwamna ne ina da irin wannan zuciyar. In ina da irin wannan zuciyar, wallahi ko azumi ba zan ƙara yi ba. Ballantana sallah. To ina imanin mutane? Kullum faɗa ake yi, ga waya, ko ba wani magana wai cece ku ce ko ƙarya ce, ga waya ƙarara ana ganin yadda ake zaluntar bayan Allah. Amma ka duba gwamnatin nan, ko ko wallahi in na tuna ran da za a ɗaura auren wannan yaron ɗan gidan Buhari, ya sunansa wannan yaron wanda ai aure ya gidan sarkin, ya gidan sarkin Kanan nan, tun daga Abuja aka ringa sa security har Kano, daga Kano aka tafi Bauchi, aka tafi Bichi, security ake ta zubawa.
Saboda kawai za a ɗaura auren biyan buƙatar su. Amma yau ka duba yanda ake yanka bayan Allah, 'yan ƙauye wanda ba kuɗi ne da su ba. Su ma bandit ɗin kawai ba mu san me suke nema ba, ba kuɗi ne da su ba. Abinda Allah ya basu su ba su ce wai wutan NEPA ba, ba su ce ruwa ba, ba su ce komai ba, just abinda suke buƙata a basu zaman lafiya da su ci gaba da noman su. Amma abin ya gagara yanzu, abin ya tun suna biyan haraji, gwamnati bata sani ba, gwamnati ta sani, kuma yanzu suna biyan haraji, amma duk da haka ba a fasa yanka su ba, ba a fasa bindige su ba. Kai wannan da kake jagorantar mutane, kai kana da abin da zaka ce wa Ubangiji? Kun zo dai babu tsoron Allah a zuciyarku, ku gani kuke tashin kiyaman ma kamar babu ita. Naga gwamnan Katsina lokacin da Buhari ya rasu yana kuka, sai na ce wai ya billahi, wai ya billahi, ka duba wannan bawan Allah, mutane sun fi 100 a gabansa an kashe su, amma ko kwalla bai ba. Wai wani irin duki, wai jagororinmu wani irin dukiya kuke buƙata ne? Na ƙasar da suke, na ƙasar mu da kuke kwasa bai ishe ku ba ne? Mun ji ku ɗebi kuɗin da kuke so, amma a kawo zaman lafiya mana. Wannan wani irin tunani ne, wani irin rashin imani ne da rashin adalci. Wallahi wasu bidiyoyin da na gani abin ma mamaki ni kai, oh my God. Tun muna yara muke ganin fim ɗin Indiya ana cewa daku daku suna shigowa, ana cewa daku eh waje a shigo su fito da ƙauye, ƴan ƙauye a fito da abinci. Yau ga daku muna gani da idonmu, muna gani a ƙasarmu. Gwamnatinmu to duk wanda aka kashe da duk wanda aka yanka waje ɗaya za su je da Buhari lahira kenan. Wanda ba bai zo ba ma tana jiransa. Kai shugaban da aka haɗa baki da kai ake wannan zalunta, ita ma tana jiranka. Wallahi ya zama must, it is must, under must, you must die. Kowaye kai, wallahi wannan dole ne, ƙarƙashin dole ya zama dole wallahi mutum ya mutu. Kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Domin mun fuskanci shugabannin Najeriya ba su da idon, ba su da kunya a idon duniya, saboda su tutiya ma suke da irin wannan mulki na kama karya da suke yi. Wallahi mutum ya ebi kuɗin da ba har abada ba zai iya kashewa ba, kuma still yana daɗa haɗama, yana daɗa neman wasu. Ya iba kuma abin da 'yan mutanen da suka zaɓe ka suke buƙata kai musu ba shi kake musu ba. Mu ba ma ruwa ba ma, mu duk a aje ma ruwan da wani da waye a aje, a inganta mana lafiya ma, inganta mana tsaron nan mana. Amma yau an waye gari, ka duba yadda aka shiga Benue aka yi yankan rago, ka duba Zamfara yanzu kwanan nan abin da ake yi a Zamfara, 'yan ƙauyukan Zamfaran nan. Amma duk gwamnan da zai hau ƙarya zai yi da kamfen ɗin zai kawo tsaro, ƙarya zai yi. Kowane gwamna zai yi kamfen, sai abin da zai fara faɗa muku shi in Allah yadda zai kawo tsaro, kuma har ga zuciyarsa wallahi yana faɗa ya san ƙarya yake. Har a zuciyarsa ya san ƙarya yake, ba abin da ya shafe da tsaron nan. Saboda mulkin Najeriya ba ma mu kawai mu muna ganin wa'annan kamar shugabanni ne, amma ba su suke mana mulki ba. Abin da turawan nan suke buƙata, in America tana buƙata, in za a kashe mu gaba ɗaya, ba ruwansu, sai sun biya America buƙata. Ba wanda yake mulki dan ƙasarsa, babu shi. Ko shugaban ƙasa ko gwamna ko babu mai mulki dan ƙasarsa ko dan jama'arsa. Kowa yana mulki ne dan iyayen gidansu, wa'anda suke Yahudawan da suke mara musu baya. To Allah da yayi Yahudawa, yayi America, yayi 'yan Najeriya, yana nan a madakata. Ko kai mai kyau ko kar kai mai kyau, ya zama definitely sai ka je ka same shi. Ni, kai, ke, ku, wallahi sai mun je mun same shi. Ko mai ruwa mai tsaki ko kan mai ruwa mai tsaki, mu mun sai mun je mun same shi. Wa'anda ake kashewa, alhamdulillah, mutuwar shahada suke yi, musifa ce Allah ya afka musu. Amma wallahi wallahi.
Wallahi shugabannin Najeriya, wallahi tallahi ku kiyayi ƙarshen ku. Gwamnoni, ku kiyayi ƙarshen ku. Wannan abin da kuke fighting a kansa, kuɗi, wallahi tallahi shi zai kai ku ga halaka. Yau ba gwamna, malamanmu ma sun ja baki sun yi shiru da yake sun zama 'yan siyasa. Sarakunanmu sun zama 'yan siyasa. Kowa ka taɓa a Najeriya is very corrupt. Wa za ka bi? To ka riƙe Allah kawai, shine mafita wallahi. Allah subhanahu wata'ala ka riƙe shi kawai, shine zaka fita. Wallahi tallahi, amma wallahi wallahi muna nan da ku. Najeriya nan da kuke gani, 'yan arewa, wallahi sai mun farka. Wallahi in ba haka ba, to Allah ya kare mu. Allah ka ji kan musulmi. Allah, wanda suka mutu a wannan abun, Allah ka ji kansu dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nagode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a ta yi magana kan Sultan JJN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito a yau yau da safe, ta fito ta yi magana akan kwamushe Sultan JJN da aka yi. Inda da fari dai Rashida Mai Sa'a ta fara da cewa fa a lokacin da aka sanarwa Aminu J Town fa da an kwamushe Sultan JJN suna tare, kada a ce fa wasu 'yan Kano ɗin ba su fito sun yi magana ba. To shine dalilin da ya sa ma dai ba su fito sun yi magana ba, sannan kuma shine dalilin da ya sa dai wasu da yawa daga cikin 'yan Kano ɗin ma dai ba su fito sun yi magana ba. Inda Rashida Mai Sa'a take roƙon mutane afuwa da kar a ga fa 'yan Kano da ba su fito sun yi magana ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Magana ce zan yi ɗaya biyu akan Sultan. Kamar ranar da aka kira Aminu J Town aka gaya mishi an kama Sultan, muna tare. Muka yi ta jimami, muka yi ta jimami mai Sultan ya yi. Daga baya bidiyo kuma, sannan na ƙara ganin bidiyonsa daga baya ya ƙara bidiyo ya ce akan wani hoto da ya akan na wani shugaban wata ƙasa. To a hakikanin gaskiya ba na following ɗin Sultan, kuma ban taɓa ma ni ganin shi ya shigo min a TikTok ɗina ba. Amma na zo na hau kan page ɗinsa, na ji irin abubuwan da yake yi da maganganun da yake yi akan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Akwai maganganu da suke da me ake cewa da harshen damo da yawa a ciki. Akwai maganganu wanda suke za a ce kamar yana attacking ɗin gwamnati, wanda gaskiyar magana ba za mu ce akan wannan haɗa hoton da aka yi aka kama Sultan ba. Kowa ya bibiyi pejin Sultan ya ga irin abubuwan da yake yi. Gaskiya wannan magana ta zanga-zanga da ake cewa za a yi akan Sultan ba ita ce mafita ba. Kamar yadda na ji mutane da dama sun yi magana akan addu'a ita ce mafita, da kuma a nemi hanyoyi da za a nemi alfarma. An Hausawa suna cewa durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Sannan kuma ba a yi ba a daɗe ba kuma ba a yi sauri ba akan a nemi alfarma akan maganar Sultan, saboda magana ta domin Allah, ita gwamnati ba abun wasa ba ce ba. Ba wanda zai ce zai ja da gwamnati ce zai kwana lafiya ko wani abu. Kuma 'yan social media, ina son ku gane wani abu: akwai mutanen da za su kafa kyamara ba sa tunanin me za su faɗa, sai daga baya idan a biyarin caɓe a zo ana ta wallahi talla. Akwai wani gaye da na manta sunan shi, ɗan Kaduna ne, wanda ma yanzu ake magana zancen ai mutumin na ana tunanin ma ba shi doron ƙasa. Shi ma irin yana zama social media ya faɗi maganganu. To dole sai mun rinka kiyaye harshen mu da lokacin da za mu yi maganganu a social media, musamman ma akan gwamnatin da take ci. Gwamnati da kuke gani nan ikon Allah ce. Kuma ni imani da Allah, wannan abin da ya samu Sultan, in kai masoyin shi ne, ba za ka ɗaure mai gindi ko ka ce a'a, Sultan ya yi daidai, an zalunce shi ko an yi wani abu ba. Gaskiya mu hau page ɗin Sultan mu ga irin abubuwan da yake yi. Mutumin kirki ne kamar yadda aka faɗa, amma wani lokacin yana abu da abu wani a wasu irin maganganu akan mai girma Bola Ahmed Tinubu. Ba wai dan ina APC na fito nake faɗan wannan magana ba. Wallahi idan Sultan ba wani maganganu da suka shafi taɓa gwamnati akan page ɗinsa, wallahi tallahi sai na ce gwamnati ba ta yi mai adalci ba. Amma yanzu abu ɗaya za a yi zuwa biyu, a yi addu'a, Duk wani masoyin shi yayi addu'a, sannan kuma a bi hanyoyi na neman alfarma wa gwamnati. Kar ka ce za ka yi attacking ɗin gwamnati wai a fito a yi zanga-zanga. Idan zanga-zanga tana sa gwamnati ta yi wani abu, zanga-zangan da aka haɗa na baya daga ƙarshe ba abin da ya janyo mana ma sai dalilin zanga-zangan nan wasu suka mutu, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka karye jarinsu har abada, in ba wani ikon Allah ba kasuwancinsu ba zai dawo ba. To ina mai ba mu shawara, maimakon zanga-zanga da kuɗin da zaka haɗa ka tara mutane kai mobilization ɗin zanga-zanga, to ka tara malamai ka ba su sauka Alkur'ani. Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi, Allah Ubangiji ya sassauta mishi, Allah ya fito da shi, Allah kuma ya sa wannan abin shine farko shine ƙarshe a rayuwarsa. Shine kawai abin da nake so da mu in ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Ibrahim Sinana ya yi zazzafan martani wa shugabannin Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kano, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi zazzafan martani wa shugabannin Najeriya, inda kowa dai ya sani dai abubuwan da shugabannin Najeriya fa suke yi sun fara yin yawa, domin kuwa duk lokacin da shugabanni ko kuma dai shugaba ya fito yana so a zaɓe shi, zai fito ne ya yi alƙawarruka kuma ba zai cika ba. To akan hakan ne dai Ibrahim Sinana ya fito yake ta magana. Sannan kun ji cewa Rashida Mai Sa'a ita ma ta fito ta yi magana akan kwamushe Sultan JGN bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar ɗar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar ɗar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito ita ma ta tofa albarkacin bakinta akan kwamushe Sultan JGN, inda kowa dai ya sani fa an kwamushe Sultan JGN. To akan hakan ne dai ita ma dai Rashida Mai Sa'a ta fito da bayananta, inda ta ce dai a lokacin da aka sanarwa da Aminu J Town fa an kama Sultan JGN, to suna tare. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.